Ga wata shawara ga masu amfani da banki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Shawara ga ma'abota harka da banki. Shin ko ka san yanzu haka duk SMS alert ɗin da yake shigowa wayarka ana cajar ka ₦4? Shin ka san duk lokacin da ka danna USSD code da nufin siyan kati ko kuma yin transfer ana cajar ka ₦6 da kwabo 98? Wanda idan ka yi lissafi a wata za ka iya yin asarar ɗarurrukan nairori har ma zuwa ₦1000 ko fiye da haka a cikin wata ɗaya kacal. Shawarar a nan ita ce, muddin kana amfani da banki kowane iri ne, to ka yi ƙoƙari ka daina amfani da hanyar duba kuɗi ta hanyar danna lambobi, wato USSD, ko kuma sayan kati ta hanyar danna lambobi. Shawarar ita ce ka yi ƙoƙarin shiga Google Play Store, ka yi download na mobile banking application na bankinka, ko kuma ka je bankin a tura maka a saita ma. Ko idan ka ɗauko shi kuma za ka iya saitawa, to sai ka saita da kanka. Idan ko ba ka iya saita ba, sai ka ziyarci banki mafi kusa da kai domin a saita maka shi ka yi amfani da shi cikin sauƙi. Domin kuwa inda application na banki ne, ba a cajar ka ko kwabo. Kawai dai za ka kunna data wayarka ne ka shiga ka yi amfani da shi. Amma muddin za ka ci gaba da amfani da danna lambobi ta hanyar siyan kati ko kuma cikin balance, to ana cajar ka wasu kuɗaɗe wanda lokaci ɗaya za su iya ɗaukan wannan kuɗaɗe mai yawa. Ko idan za ka yi transfer ko za ka yi recharging a wayarka ko za ka yi wani. Saboda haka yana da kyau duk wani mai amfani da banki ya ƙoƙari, in dai Android ce da shi, ya samar wa kansa wato application na bankin. Domin ta haka ne za ka ji daɗin amfani da shi, kasancewar kowane abu za ka yi shi a kyauta ba tare da ana cajar ka ba. To wannan ita ce shawara ga ma'abota amfani da banki. Da fatan an ji daɗin wannan shawara. Na gode.